Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mijina, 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 ya zan yi da raina, kaddara ce. Mijina, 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 mijina.
Mijina, mijina, mijina. Mijina, mijina, mijina. Ya zan yi da raina? Ya zan yi da raina mijina? Mijina, mijina, mijina. Mijina, mijina, mijina.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ofisa, barka dai.
Barka zuwa.
Ya aikin naku?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ofisa, ina da complaint ne.
Okay.
Akwai yaro na a makaranta, na je ɗaukar sa, to ban same shi ba hakikanin gaskiya. Kuma akwai wacce nake zargi.
A makarantar?
Eh.
Yaron ka ne ya bata?
Yaro na ne ya bata.
So kuma ya aka yi ta makarantar? Ai ina ganin tana da security na makaranta wanda cewar idan aka tashi sai kowa ya zo ya ɗauki yaronsa. Sannan kowa zai tafi ko?
Eh, na tambayi mai gadin, sai ya ce shi ma dai gaskiya bai ga an zo an ɗauke shi ba. Sai mai gadin yake tabbatar min da cewa gaskiya bai ga an zo an ɗauka ba, amma yana tunanin shi kansa mai gadin akwai wata malama kamar ita ta tafi da yaron. Ni kuma bani da alaƙa da ita. Kwanakin baya ma an taɓa ɗaukar yaron kuma ita ta ɗauka.
Ok, ka tambaye ta ba ta ɗauke shi. So ya za ita ba ɗanta ba ta ɗauki yaro kenan?
To abin da take ta yi min kenan shine nake so a shiga tsakanina da ita.
Sajan.
Yes.
Ka ji bayanin da yake. So amma yanzu bari in ɗau report. Ah, Sajan.
Yes, sir.
Ka ji bayanin da yake ko?
Yes, sir.
Kaga dole za mu je gidan makarantar mu bincika domin mu tabbatar waye tafi da yaron. Sannan mu san ina aka kai yaron.
Okay, sir.
Tunda shi baban yaron ne kuma ba a san waye ya tafi da yaron.
Okay.
Ok, yanzu kana ji? Zan shiga in gaya oga abin da ake ciki.
To shi kenan, sir.
Insha Allah.
Okay.
Mijina, mijina, mijina,
Hajiya. Me ke damun ki kike kuka?
Ya zan yi da raina?
Ladida.
Ina Zakiya?
Yanzu ta shiga ɗakinta tana kuka. Kuma ni ban san me ke damunta ba.
Abin da na gani kenan nima in zo. Bari in je in ji menene ne.
Mijina, mijina, mijina.
Assalamu alaikum. Zakiya, wai me yake faruwa? Duk gaba ɗaya yanayinki ba daɗi.
Na ce miki babu komai.
Ya za ki ce min ba komai bayan ga fuskar ki nan? Ana kallon ki an ganki da damuwa, ki ce kuma ba komai ba abin da yake damun ki.
Babu komai.
Kin dai san barin damuwa a rai ba komai ba ne ba. Idan har abu yana damun ka, gwara ka fitar ka faɗa wa wani, ko ba komai zai baki shawara. Amma in kika bar shi a ranki haka, sai ci gaba da damun ki ne, ki zauna kina ta shiga damuwa.
Na ce miki babu komai. Wai dole ne dan Allah?
Ba dole ba ne ba. Amma ba komai. Saboda na ga alaman kuma menene abin da ke damun ki babban abu ne. Allah ya kawo miki magani.
Allah ya sawwaƙe.
Ha, sai an yi haƙuri ake ribar rayuwa. Idan ka bi sannu sannu komai zai gyaruwa. A kullum mai haƙuri yana daɗa yin kafuwa. Komai yayi farko yana da ƙarshe a rayuwa.
Anti Zakiya ta gaya miki abin da ke damunta kuwa?
Damuwar Zakiya ta fi ƙarfi na.
To, kina nufin ki ce ke ma bata gaya miki komai ba?
Bata gaya min abin da yake damunta ba, amma na tabbata Ko ma menene yake damunta? Babban abu ne.
To ai kuma bai kamata mu bata cikin damuwa haka ba, ko ya kike gani?
Da na yi ƙoƙari na dame ta da tambaya, ta gaya min ma abin da yake damunta. Tsawa ce ta raba ni da ita. Iya abin da zan iya ce miki yanzu ɗaya ne. Idan Samir ya dawo, ki same shi ki gaya masa duk abin da yake faruwa. Maybe shi zai iya mata maganin damuwanta. Ni na wuce.
Sergeant.
Yes, sir.
Ina statement ɗin da ka ce min ka ɗauka na case ɗin?
Yauwa. Gaba ɗaya ka gani statement ɗin. Yanzu number wayar zai ba mu.
Eh, dama a gurguje shi na zo in karɓa.
Yauwa. So, Eh, ba mu number ta.
Ok, shi ne.
Ta malama ba.
Assalamu alaikum.
Hello? Ina magana da Malama Habiba ne?
Eh, Habiba kake magana da ita. Waye ne?
To daga nan Central Division. Suna na Inspector Kasim.
Lafiya dai yallaɓai?
Lafiya ƙalau, kada ki damu. Wasu 'yan tambayoyi ne muke so mu miki.
Ok, ina nan asibiti, gidan Kano Hospital.
Ok, kin ce kina gidan Kano Hospital? Ok, to shikenan. Kada ki damu, Allah da yanzu zaki ga mu za mu zo. Sajan, Corporal, za ku shirya za a yi booking ɗinmu yanzu, za a kira Musa su zo su zauna kan kanta.
Yes, sir. Okay.
Urgently za mu nufi wajen asibitin yanzu yanzu. To mai gida, bari mu zo mu tafi. Gaba ɗaya, sai ka ɗan saurare mu.
Eh.
Abin da ya kamata aikin urgently.
Zan saurare mu.
Bari a yi booking ɗinmu sai mu zo mu ci. To babu komai a nan, Musa zai zo ya take over. Yawa. Shiga shi.
An samu labarinsa? To amma wa ake zargi da cewa ya ɗauke shi? To yanzu wai kuna ina? Ok, can inda Bahijja take? To shi kenan, ku yi ƙoƙari ku nemi abinci ku bashi ya ci. Ni ma na gama abin da nake. Insha Allahu gani nan zan taho. To Allah ya rufa asiri. Alhamdulillah. Ala kulli halin.
Daman ka san mamana ne?
Ya, ko ban san ta ba, saboda kai na san ta.
Akwai Faruk daman kai likita ne?
Eh, ita likita ne.
To ka ba ta magani ta tashi.
Kaka damu. Za ta farka insha Allah.
Kai, wai ina Fadil yake? Cap, na manta ɗan mutane a waje.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya da iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Yawwa.
A'a. Ina ka samo Fadil?
Wallahi ke ma da kya faɗa. Na hau sama ne na gan shi yana taya maman shi addu'a. Wai Allah ya bata lafiya da sauransu. Na ce to wannan yaron yaron kirki ne, sai muka sauko tare.
Dama ashe kana nan? Ina can ina ta faman neman ka.
Ya haƙuri. Wallahi na je ina ɗan duba patient ne, shi yasa sai kuma na haɗu da wannan yaron. Ya aka?
Ba komai.
Haka?
Dear. Are you okay?
Yeah, I'm okay. Very okay. Me kika gani?
Hello?
Hello? Ga mun ƙaraso asibiti.
Ina ta wurin ICU.
Ok, to shikenan, bari mu shigo.
Ok to, sai kun zo.
Ke kuma da su ake magana?
Wallahi wani inspector ne, wai sunan shi Kasim, yake so ya gani.
Kasim?
Eh.
Kin san shi ne?
A'a, ya dai ce wai yana so ya magana da ni ne.
I don't understand. Ba ki san mutum ba kuma kika bashi location ɗinki, ai na ka taɓa yin haka. Instead of ki fara sanin waye shi, kawai sai ki bashi location direct ya zo nan gurin. A this is wrong. Ba daidai bane ba. Kafin ki gaya mutum da ya kamata ki san waye sannan kuma yake buƙata.
Haka ne dai, insha Allah zan gyara gaba.
Okay.
Insha Allah babu komai.
Da gaskiya dai ya kamata, because ya kamata ki zama very vigilant, because wannan lokacin wallahi ba a yarda da mutane haka nan kasafai.
Haka ne dai, amma insha Allah zan gyara gaba.
Please. To yanzu za mu tsaya mu jira su zo ne ko kuwa?
Anty, ina jin ƙishirwa.
Ruwa za ka sha?
Dai ko za ka je da shi, sai ni kuma in jira inspector ɗin a nan.
Ok, to shikenan.
Okay.
Bari mu je.
Okay.
Ki kula, okay? Mu je?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baiwa Allah, ke ce Malama Habiba?
Eh, ni ce.
Kin san wannan mutumin?
Eh, na san shi, yana zuwa ɗaukan ɗansa a makaranta.
Yau ya je makaranta bai samu ɗansa ba. Shi ne mai gadin makaranta yake cewa ke kika tafi da ɗan.
Eh, haka ne. Ni na taho da Fadil.
Malama, me yasa kika ɗaukar min ɗana ba tare da kin sanar da mu ba? Kuma alhalin kin san dole hankalinmu zai tashi.
Ka yi haƙuri, ni ma ban so na kawo Fadil ba, amma sai na ga akwai damuwa a tattare da shi, saboda ko a aji baya samu ya yi karatu. Shi yasa na ce bari in kawo shi, ko hakan zai sa ya samu farin ciki.
To amma ai da sai ki kira ni ko a waya ne ki sanar da ni.
Ka yi haƙuri, kafin na taho da shi, na kira wayanka, amma bata je ba. Shi yasa na taho da shi, ina tunanin zai samu sukuni a nan.
Yanzu kin ga, Duk ba wannan ba, ina shi yaron yake?
Yana hannun Dr. Faruk, ya je kanti da shi zai ɗan saya mai biskit.
Gaskiya.
Ba da ya ka fuske min yaro su kake ji mai ciwo?
Kai me haɗa ka da yaro?
Oh. Ɗanka ne?
Ƙwarai kuwa, ɗana ne.
Kenan kai ne ka aure Bahijja ba?
Ni na aure Bahijja. Kuma zan gargaɗe ka da Allah ka fita daga harkar iyalina. Ka ji abin da na gaya.
To mallam kaga banda shirmanka me abin fushi tunda ka riga ka aure ta. Taka ce fa. To me abin zaka zo kana wani tada jijiyoyin wuya anan?
Eh, na dai maka kashedi. Inspector, da Allah ina so ka ba mu Allah nan kashedi. Ya fita daga harkar iyalina kwata-kwata sam ba na so sake shiga harkar iyali.
Me ya haɗa ka da shi ne wai dan Allah?
Malam kina ji? Ki kyala wannan mutumin kin ji wata tsohuwar gaba ce ya taso da ita yau kuma akan shi za ta kare.
Inspector, ni fa mutanen nan guda biyu kwata-kwata ban yarda da su ba. So suke su haɗa baki su sace min yaro.
To, bawan Allah, ka san me zan gaya maka? Da Allah duk abin da zaka gaya mana, kaka kuskura ka zarge mu da laifin sata, satan ma ta mutum. Sannan duk abin da zaka ka tsaya a kaina, kada ka tsallaka layin da ya fi ƙarfinka ka je kan matata. Na gaya maka.
Yalla bai, me ake jira ne? Ya kamata a tafi da mutanen nan.
Malama Habiba, da ke da mijinki za mu tafi da ku station don ku ansa mana wasu tambayoyi.
Inspector, ban gane mu tafi ba, akan dalili za ku tafi da mu? Me muka yi muku?
Akan dalilin ɗa da kuka sace masa ake zargin ku, don haka za mu tafi da Sajan, ku ta samun ƙiyar sun wuce da su.
Faruk, lafiya?
Kai ma dai ka faɗa. Wannan ɗan rainin waye ne ya kawo mana 'yan sanda za su tafi da mu, wai yana zargin za mu sace mashi ɗan shi.
Sata kuma? Ko dai kuskure suka yi?
Ba zan taɓa ɗaukan wannan magana a matsayin kuskure ba, domin ɗansa ya je ɗauka a makaranta bai same shi ba, kwatsan sai gashi mun zo mun same shi a hannun matarsa.
Ranka daɗe, ba wai ina ƙoƙarin shiga aikin ku bane, amma na yi imanin cewa Dr. Faruk ba zai taɓa sace ɗansa wallahi. Kuma banda wannan ranka ya daɗe, da za ku ba Dr. Faruk dama, da zai muku bayanin da zai warware dukkan wannan matsalar. Amma gaskiya ban yarda da abin da ake magana a kai ba gaskiya.
Ba bayanin sa muke ƙoƙarin ji daga gare ka ba. Idan muka je station sai a yi bayani dalla-dalla. Sajan, tattara su mu yi gaba.
Lafiya? Me ke faruwa? Me yake faruwa? Kwali, me ke faruwa 'yan sanda a asibiti?
Wai a ina aka same shi ne Jafar?
Eh Hajiya, ga wanda muke zargi da sace jikanki.
Sace shi aka yi kaman yaya?
Umma, malaman makarantar su ce fa ta taho da shi.
Gaskiya ba zan yarda da magana cewa a ce Dr. Faruk shi da matarsa su suka sace yaron nan ba. Jafar, shin ka san waye wannan kuwa? Ka san wani irin taimako yake wa Fadil kuwa? Ina so ka sani, bayan an nemi Fadil fa an neme shi an rasa. Wannan bawan Allah shi ya siya masa abinci, ya zo ya rarrashe shi fa. Yallaɓai, na tabbata cewa Faruk ba zai sace Fadil ba. Wannan kawai wani abu ne na daban. Amma abin da nake so da kai, da Allah da Annabi Jafar, mutanen nan su tafiya su dan Allah. Su daina zama a cikin asibiti. Dan Allah a bar maganan nan.
Ana ruwa ya ci maka wani ya zo yana ganga ta jike.
To ai shi
Ana ta lafiyar uwar yaro tun daga yaro, astaghfirullah lil azim, ni ban ga amfanin wannan ba ma.
Sabida Allah ba.
To, mutumina, sai abu wani sarkin ko?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ladidi.
Sanda zuwa.
Yawwa sannu. Ina Zakiya?
Tana ɗaki. Ta dawo tun ɗazu amma ta shiga ɗaki tana kuka.
Kuka kuma?
Na'ima ma ta zo, ta je gurinta amma ta ƙi ta gaya mata me ke damunta.
Toki, bari in je in same ta in ji menene ke faruwa. To ina zuwa, bari in same ta a ciki. Tun ɗazu Ladidi ta ce min kina ɗaki kina da kuka. Me ya faru?
To yanzu ba hali mutum ya je gidansu kenan.
Gidan kika je ne?
Gidan na je ni, amma ko kallo na ba su yi ba.
Na gaya miki cewa ki daina zuwa gidan nan tunda mutanen nan ba abin nan suke so ba. Me yasa za ki je gidan?
Ya za ka ce ba sa ƙaunata?
To idan suna ƙaunar ki ai ya kamata su so farin cikin ki. Duk abin da kike so ya kamata a ce su maraba da shi, su hannu biyu da shi.
Wallahi ba irin bayanin da ban musu ba, amma gabaki ɗaya sun ƙi su gamsu.
Kin ga abin da nake so da ki. Daga yanzu ki kaddara ba ki da iyaye, ke marainiya ce. Wannan shine kawai.
Wai me haɗinka da baban yaron nan? Naga ya ƙullace ka har yana ƙoƙarin laƙa maka sharri.
Kake wani damu. Wallahi irin shekarun baya kaɗan mun ɗan haɗa nema da shi. So wadda yake aure yanzu da ni zan aure ta. Sai kuma Allah bai yi ba ya aure ta. So tun daga lokacin ya ƙullace ni, har yanzu kuma bai haƙura ba. Ban san me dalilin shi ba kuma.
Wannan dalilin ne ya sa ya ƙullace ka har yake ƙoƙarin laƙa maka sharri?
Wannan dalilin ne. Haushi na ke yi saboda irin a lokacin wulaƙanta shi da Bahijja ta yi a kaina. So har yanzu dai bai haƙura ba.
Wace Bahijja?
Bahijja wanda yake aure yanzu mana, maman wannan yaron da kika gani.
Wacce ke kwance a nan kake nufi? Ita ce tsohuwar budurwarka?
Ita ce.
To, amma me ya hana ku yin auren ne?
Wani dalili ne a rayuwata wanda ba na buƙatar na faɗa wa kowa. So, ki bar shi a haka kawai, ba sai kin sani ba. I'm sorry.
To, amma me yasa ya ƙullace ka? Bayan kai baka aure ta ba. Hasali ma shine ya aure ta. Kuma har yanzu yana ƙoƙarin laƙa maka sharri.
To, gaskiya ni dai kamar da na faɗa miki tun da farko, ban san dalilin shi na yin haka ba. That's the only thing I know. Na faɗa miki. Shine magana gaskiya.
Tabbas akwai wani dalili.
Jafar, Menene yake damunka?
Umma. Umma, ba komai, me kika gani?
Ya za ka ce mun ba komai? Kuma akan wane dalili, Jafar, za ka ce Dr. Faruk ne ya ɗauke maka ɗa?
Umma, ina da dalili. Umma, kin fi kowa sanin cewa fa Faruk ɗin nan fa tsohon saurayinta ne.
To Jafar, ɗin tsohon saurayinta ne sai me? Kai kuma ba mijinta ba ne?
To abin da ya sa idan Bahijja ta tashi ba ta ga yaron nan Fadila ba, wallahi ba za ta yafe min ba. Shine dalili.
Na karɓi uzurinka kuma kana da dalilinka, amma me dalilin da ya sa iyayen Bahijja suna so su kai 'yarsu asibiti ƙasar waje ka ƙi amincewa?
Ba wai na ƙi amincewa ba ne. Na yi hakan ne saboda lokacin da Bahijja take neman taimakon su suka wofantar da ita, suka ƙi mata. Yanzu suna so su kawo mata ne don su wanke laifinsu, ni kuma gaskiya ba zan taɓa lamunta ba.
Yaya za ka ce ba soyayya ce ta sa suke iya ƙoƙarinsu akan wannan al'amarin ba? Soyayya ce tsakaninsu su da ita, don haka abin da nake so da kai, idan har ita ce soyayyar nan, to ka yi ƙoƙari ka amince da ƙudurin iyayenta akan su fita da 'yarsu ƙasar waje su kai ta su nema mata magani.
Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Da sarki Fadil, rabon da na sa ka ido na tun kana jariri mamanka ta kawo min kai.
Daman ke ce maman mamana?
Ni ce.
To me yasa ba kya zuwa gidanmu?
Ka yi haƙuri. Yanzu na dawo gidanku. Kaji za ka dinga gani na kullum kullum yanzu a cikin gidanku, ba inda za ni, ƙafa ta ƙafarka. Kaji?
Tunda ina ƙarami mamanmu tana ba ni labarin mamanta tun ina ƙarami.
Tana ce maka me?
Tana cewa wai tana miki aiki da wanki.
Ashe za mu ga juna, za mu kasance kuma tare. Ni da kai babu tsakani, ba wani mai.
Kai ma Allah yadda tunda na dawo gidanku. Kai ma zan dinga yi maka wanki da kaina, zan dinga yi maka aiki da kaina. Kaji? Yawwa ɗan albarka.
Ashe ba bambanci yanayin ƙofa da kyaure. Ashe fuskar masoyi ba za ta yi munin gani ba. Ban raɗa miki suna ba. Ban cika masu.
Aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike, ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi, wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne: akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wuta Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri.